Ya cancanta Maulana Sharif Umar ya ɗau sunan Usmanu Zunnuraini.
هناك جمع بين بنات الشيخ، بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتين،
Ya ce ya haɗu ta wajen wato matan ‘ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangare guda biyu.
وكذلك السيد
Haka nan Maulana Sharif Umar,
جمع بين الشيخ إبراهيم والشيخ
to shi wancan kenan Sayyidina Usman. Haka nan Maulana Sharif Umar ya haɗa tsakanin jinin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da jinin Maulana Sheikh Ibrahim Nyass.
إذا حضر هنا
To idan aka ce ga Sheikh Umar a nan
وجميع الوفود الذي جاءوا من المدينة،
daga da tare da jama'ar duk da suka zo daga Madina Sheikh Ibrahim,
أمكننا أن نحضر جميعا لحضرنا.
ya ce da zai yiwu fa wannan zama dukkan mutanen Madina Kaula su iya zuwa nan gabaki ɗaya, wallahi da mun zo. Allahu Akbar.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد:
Amma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin yaƙin da aka je yaƙin Uhud,
إن كان زعماء الكفار الذين قدموا المعركة،
yayin da kafirai suka kaddamar da yaƙi tare da shi,
وحضر هو أيضا وجميع خلفائه.
ya halarto gurin tare da dukkan halifofinsa sallallahu alaihi wasallam.
قال نصا: هذه مكة رمتكم بأفلاذ كبدها، ولكن نحن أيضا نستطيع أن نقول إن مدينة الشيخ إبراهيم وجميع من ينتمي إليه رمتكم بأفلاذ كبدها. هذه مدينة رمتكم بأفلاذ كبدها،
Na ya ce wannan tare da kuka gani namu gaba ɗayan Madina Kaula Makka ce ta zo muku gaba ɗaya da 'ya'yanta da jininta gaba ɗaya za su yaƙi kafirai.
ولكن بهذه المناسبة أيضا يمكن أن نقول ذلك لمدينة الشيخ إبراهيم.
To shi ma Maulana Shehu Makki ya ce yana iya yiwuwa ya ce dukkan baƙin mutanen Kaulaha gaba ɗayansu sun zo nan gaba ɗaya wannan Madina ta Kano don halartar Maulidin Shehu Ibrahim.
وبناته وأولاده وكل من ينتمي إليه حتى من
Da dukkan mata da maza da yara dukka gaba ɗaya an ɗauke musu ko da ba su zo ba, duk mutanen Madina ta Kaula sun zo wannan taro mai albarka.
الله تعالى
Ya ce shehu ya ce muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala
أن يديم هذه العزة
ya tabbatar da wannan buwaya da girma na mai martaba
والكرامات.
da wannan karamomi.
يمكن للشخص أن يكون ملكا فقط أو يكون شيخا فقط، ولكن الجميع جمع بين الأمرين شيء ليس سهلا.
Ya ce haka ne, za a iya mutum zai iya zama ya zama sarki mai cikakken mulki shi kaɗai, mutum zai iya zama ya zama khalifan Shehu Tijjani shi kaɗai, amma samun mutum basarake sarki irin na Kano kuma sannan khalifa irin na Shehu Ibrahim babu sai Sunusi shi kaɗai.
Allahu Akbar.
Ya ce Allah ya maka wa muwafaka.
Amin.
أنه أنه في الشبابية
Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da kai sarki kana matashi baka tsufa ba.
أن يستمر في
Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka maka komai naka ya ci gaba.
Amin.
جميع من حضر
Ya ce shehi ya ce muna godiya ga duk wanda ya halarta wannan zikirin Juma'a.
معي إخوتي،
Shehi ya ce ya zo tare da ‘yan uwansa.
هذا سيد محمد التهامي،
Ya ce ga Shehu Muhammadu Tuhami
وهذا
wa
سراج الدين أيضا
hada Shehu Salahuddin,
يعرفونه ليلا،
na'am,
وسيد عبد الحكيم.
da sai Abdurrahim ɗayan Shehu ne duka wa'annan.
كل هذا تذكيرا، ولكن لا نستطيع أن نقول كلها لا نترك شيئا.
Ya ce wannan tazkira ne, fi alama ce nake gaya muku, wa'annan 'ya'yan Shehu ne ɗan faɗa a cikin waɗanda suka zo, wai ba duka ba ne, kawai dan dai alamta ne cewa duka sun zo.
وسبق أن قدم الوفد الذي حضر معنا،
Ya ce Shehu Tijjani kwamishina ya tabbatar ya gabatar da sunayen waɗanda suka zo tare da shi radiyallahu anhu.
من بينهم الشيخ
A tsakaninsu akwai Abubakar Ibn Shehu Tijjani wanda ake ce masa Buba, in ba a ce Buba ba za a sani ba, ya shahara da Buba.
ما في أسرة أو خليفة في مدينة إلا قام من بوبا.
Allahu Akbar. Wani abun mamaki, babu wani gida cikin gidajen halifofin Shehu Ibrahim Wanda yake Madina sai sun ɗauko ɗansa ko jikarsa a cikin wannan tafiya wadda muka zo tare da ainihin shugabanci na, in ji Maulana Shehu Makki.
وندعو الله عز وجل لنا، وندعو الله عز وجل لأن يكون
Ya ce yana ƙara addu'a dai ga mai martaba.
أن يكون في عهده.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki gwamnatin nan a zamaninsa.
نيجيريا كان في حيرة، ولكن بتوليه إن شاء الله سيكون فتحا ونصرا.
Ya ce Nijeriya tana cikin ɗimuwa da yawa, wato kariman da suke kanta, Allah ya yi mata dai wannan aljanu. Ya ce to Allah ya sa albarkacin mai martaba Najeriya ta daidaita, ta zama wadda ake nema irin yadda ake neman ta, zaman lafiya ya wanzu, imani ya wanzu, arziki ya wanzu, kaya su arha, komai ya zama gashi nan washa-washa, albarkar mulkin mai martaba Sarki Sunusi radiyallahu anhu.
ونحن شاكرون
Yace suna godiya ƙwarai,
الحمد لله تبارك وتعالى.
suna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
ونيجيريا هي أم أفريقيا،
Ya ƙara faɗa, ya ce mu sani fa Najeriya ita ce uwar Afirka gaba ɗaya.
إذا نجح ووفقت
Idan aka yi sa'a Najeriya ta zauna lafiya daram kamar jirgin ruwa yana tafiya a ruwa daram,
ستسير على العالم، ليس أفريقيا فقط ولكن في العالم.
to za ta gyara Afirka gaba ɗaya, ba Afirka ba, za ta gyara duniya ma gabaki ɗaya.
ندعو الله أن ينصره
Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya
ويقويه
taimaki mai martaba.
ويمكن ويحدث في عهده ما لم يحدث في نيجيريا،
Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da abin da zai tabbatar a zamaninsa, wato fiye da abin da aka yi a baya na gyara da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin.
لأن
Amin.
توفيقه توفيق الشيخ إبراهيم،
Domin dacewarsa ya yi abu daidai, to dacewa ce daga Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu.
ونحن فخورون به
Muna alfahari da shi.
وندعو الله له لأن دعوته دعوة لنا.
Muna roƙon Allah, muna masa addu'a ga Allah ya mana addu'a domin addu'a su ce.
كل من يحضر هنا
To yana ƙarawa dai duk wanda ya halarto a nan gurin.
يعود
Na'am.
وكل من يعود إلى منزله يحس بأنه وجد زيادة.
Duk wanda ya zo nan, Allah ya sa ya ji a zuciyarsa ya koma da wani abu wanda ya cika zuciyarsa na haske. Amin.
ونهنئ خاصة حاكم كانو.
Ya ce muna ƙara murna ga mai martaba gwamnan gwamnoni, mai kula da talakawa, mai tsaye da ibada da ta dace da shi, mai gyara mana titina, mai gyara mana ayyukanmu, mai kula da wanda duk suke muminai, mai tsaye da adalci a cikin Kano. Kowa ya san da haka. Ya ce yana tabbatar da addu'a gare shi.
الشيخ إبراهيم عالمي، ولكن نعتبر أن كانو عاصمة الفيض.
Ya ce ya san nan Kano ce, amma ya sani gwamna ya sani fa nan gurin Asimatul Faira ne. Kakansa ya je gurin Shehu ya tsotso, kakarsa ma ta je gurin Shehu ta tsotso, walidarsa ma ta je gurin babanta ta tsotso. To shi ma ya zauna ya tsotsi faira a gaban waɗannan iyayen nasa.
ونشكر خاصة حاكم
Amin.
Ya ce daga nan yana ƙara dai godiya ga gwamnan Kano.
من وصولنا
Tun daga zuwansu nan
تحمل هموما ثقيلا من أجلنا.
shi ne ɗau nauyi babba na kula da waɗannan baƙi, cinsu da shansu da otal ɗinsu.
رسول الله تبارك وتعالى يقول أن من أحسن لكم المعروف فكافئوه وإن لم تستطيعوا فكافئوه بالدعاء.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya yi muku abin alheri to ku saka masa, in ba ku da abin da za ku saka masa to ku saka masa da addu'a. Ya gwamna, mai girma gwamna, kai ka san addu'ar 'ya'yan Shehu Ibrahim da jikokin Shehu Ibrahim karɓaɓɓiya ce, to kai kankan da kai ka karɓi addu'arsu.
وكذلك التجاني
Saboda haka har yaushe yana godiya ga Tijjani Sayyida
لو أراد أن يكون شيخا فقط
da in ya ga dama zai iya zuwa ya shimfiɗa tabarma da buzu Ya zauna ya zama shehi kawai ya ta shehunta.
لكنه سر الشيخ إبراهيم
To kaga yarsa wato ainihin wato jinin Shehu Ibrahim ce radiyallahu ta'ala anhu, kuma jininsa ce yarsa Aisha, sunan matansa, sunan kakarsa.
ووالده
Walidinsa kuma
يعرفونه جميعا هو ثاني أول.
an san walidinsa a wajen hidimar Shehu Ibrahim, ya yi fana'i na ƙarshe akan hidimar Shehu Ibrahim, shine Sani Awwal, wanda duk ya taso mai shekara 60 ya san hidimar Sani Awwal a cikin Shehu Ibrahim.
ترك كل ذلك واختار أن يكون خادما للشيخ.
To kawai ya bar wannan shehunta ɗin sai ya koma ya zama ya rungumi ilimin zamani don ya zama mai hidima ga Shehu Ibrahim. Wannan kwamishinancin da aka bashi ba an bashi ba ne don ya zama kwaman mutum, an bashi ne don ya zama hadimin Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu.
حكومة نيجيريا
To shehu ya ce kuma hukuma wato shugabannin Najeriya
الذي ساعده في حركته
wanda suka taimake shi a cikin motsawarsa
قاموا له مقامه في أول مرة.
ya ce sun ba shi mukami a farkon lokaci.
الحاكم الذي اختاره جعل له مقاما
Na wanda ya sanya shi shine mai tabbatacce akan kwamishinan addinai gabaki ɗaya.
يسهل خدماته
Allah ya sauwaƙe masa hidimominsa gaba ɗaya.
جميعا
Ya ce yana mana addu'a gaba ɗaya mu samu dacewa
والتيسير
da kuma sauwaƙewa.
وندعوكم جميعا غدا إن شاء الله
To shehi ya ce a saurara da Allah, a saurara, a saurara, a saurara.
Ɗan tsugunna ka kare mana. Ɗan tsugunna ka kare mu.
A gaban mai martaba muke fa, a gaban khalifan Shehu Ibrahim guda biyu. Saboda haka ya kamata a yi ladabi. Al'adab al'adaba ya na saliki li annahu al-babu li kulli saliki. Ay ladabi, ay ladabi, ay ladabi, ay ladabi. Na Maulana Shehu Tijan
ندعوكم جميعا
Shehu ya ce yana kiran mu gaba ɗaya gobe
لذكرى مولد الشيخ إبراهيم،
saboda maulidin Shehu Ibrahim. Yana gayyata kowa da kowa a je gurin Shehu maulidin Shehu Ibrahim.
ولد في هذا الشهر
A Shehu Ibrahim a cikin wannan wata aka haife shi,
في 15 منه،
kwana 15 a cikin wannan wata.
ولبى ربه أيضا في نفس التاريخ،
Na'am.
وتوفي في نفس التاريخ.
Sannan ya rasu kuma a cikin watan Rajab kuma 15 ɗin ne ta zagayo.
Sai ya zaka mai? Ya ce ya tashi zai aiki shi ma.
كذلك
Eh.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Hoto.
waliduhu walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi
حمل بأمنة في شهر رجب.
an yi yayi ciki da nana, ya yi aure da nana Amina, kuma ta fara ta yi ciki a farkon dare na daren Juma'a a watan Rajab aka yi cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kasan ni nake rubuta ga mana hoto ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ya kamata da yi baya kaɗan ba?
To shi ma a cikin wannan watan ne.
ذاك النور الذي كان يمدح الشيخ إبراهيم
Ya ce wato wannan haske da ya intikali daga Nana Amina zuwa ga cikinta, daga Abdullahi zuwa cikin Nana Amina, wannan haske shine ya bayyana ya ɗaukaka a cikin wannan wata, sirri ya tabbata a cikinsa har aka samu Shehu Ibrahim.
Yes. Yes. Haka ya kamata.
لذلك الشيخ إبراهيم نفسه يهنئ نفسه بمولد ميلاد الشيخ.
Saboda haka Maulana Shehu Ibrahim yana yin murna da watan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa hani'an li Ibrahima la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu. Dukkan wannan mazharinsa ne radiyallahu anhu. Maulana Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Ibrahim dukkan su hadimai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وهنيئا لكم، جزاكم الله
To ya ce yana mana maraba, yana mana murna mutanen Kano, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Na'am.
To a yanzu
Kwamishina sai ya yi baya ko kuma ya zauna. Sai ya dabara ya baya ko ya zauna.
Wai ana shi Sunusi wani suna jiran sa wai lokaci zai kuma na program.
Kwamishina, kar an yi baya. Yau to kai zauna ba. 7:06. Lokaci ya yi ma.
Sarkin Kano, Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, masu girma manyan baƙinmu, shehunanmu da suka zo takanas ta Kano tun daga Madinatul Kaula zuwa wannan gari namu mai albarka domin wannan aiki na alkhairi, Sheikh Muhammad Maki da dukkan Muhammad Maki da dukkanin tawaga babba da aka zo da ita daga sassa daban-daban na duniya, shehunanmu na nan gida, sauran jama'a mabiya wannan tafarki, masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, masoya wannan bijimin malami shehunmu Maulana Ibrahim Inyas. Muna musu barka da zuwa, muna cike da farin ciki da Allah ya kawo mana su, muna gode musu da ya wannan tafiya don su halarce mu, su yi tare da mu a wannan muhimmiyar rana a wannan gari namu mai albarka. Ko shakka babu, kowa ya san wannan taro da ake yi na maulidin wannan bijimin bawan Allah. Tarika ne da an ɗau shekaru ana yi, kuma Kano tun lokacin da shehi ya zo ziyararsa ta farko a wannan gari namu mai albarka, Kano ba ta ƙara zama yadda take ba. Muna godiya da wannan zumunci da ƙauna da Shehu yake nuna wa Kano. Ko yanzu a cikin jawabai da muka saurara yanzu, mun ji irin nasihohi ko wasiyoyi ma da Shehu ya ta yi da maganganu masu daɗi a kan Kano da al'ummar Kano, wanda kuma ya dubi zuwa zuriyarsa ga mu tare da su. Wannan ƙaunar ba ta yanke ba, tana nan tana ci gaba da haɓaka. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya da wannan albishir da aka yi mana na sarkinmu, abin alfaharinmu, Khalifa Sunusi na biyu, cewa shi ne hakikanin ko tabbataccen khalifa na Tijjaniya a tarihin Najeriya. Kuma Shehu ya ce ba sai kana so ba. Wannan hukuncin shi aka yi. Muna gode musu ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya musu sakayya ta irin masu wannan aiki. Dukan muradunmu a lokacin wannan zama da irin abubuwan da za mu yi gobe, muna tawassuli da su, Allah ya biya mana.
Amin.
Muna jaddada godiya mai martaba sarkin Kano, Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, da irin jajircewa, sadaukarwa da yake yi wajen wannan gwagwarmaya ta tabbatar da addinin Allah da soyayyar manzon Allah da shehunanmu. Muna gode masa irin yadda ya zama tauraro daga Kano, daga wannan tsatso na Malam Dabo. Muna alfahari da shi matuƙar gaske. Ba za mu gushe ba, muna addu'a Allah ya ci gaba da kare shi. Allah ya ƙara masa juriya. Maƙiyansa duk inda suke, Allah ya turmushe mana.
Yin mai gama da mutu.
Muna tabbatar da Sheikh Masih mun ji, mun karɓa, mun bi. Allah ya musu kyakkyawar sakayya. Khalifa, Allah ya masa jagoranci. Allah ya kare shi gaba da baya. Wannan jiha tamu, Allah ya ƙara kare mana ita. Allah ya ƙara kiyaye mana ita. Allah ya bunƙasa arzikinmu. Allah ya bunƙasa zaman lafiyar. Allah ya ƙara mana son shugaban halitta Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya tsaye da digadigan akan biyayya ga wannan tafarki na sufanci.
Amin.
Muna nan zaune sai muke samun rahoto a ƙofar mata
To.
cewa an hana baƙi shiga gurin.
Yi mana bidiyo.
Ko mai dalili ba mu sani ba tukunna, amma za mu sani. Amma a matsayinmu na gwamnati, da saninmu da amincewarmu da yardanmu da goyon bayan
Bidiyo, bidiyo. Bidiyo. A bidiyo.
Taro yau a Kano, gobe za mu wayi gari da wannan idi mai alfarma. Muna kira da dukkan masoya shugaban halitta a wannan jiha tamu su yi tururuwa gobe mu karɓi baƙinmu, mu halarci zikiri da za a yi gobe don yi wa wannan jiha tamu addu'a, don yi wa ƙasarmu addu'a a tunawa da Maulana Sheikh Ibrahim. Wannan ba gudu ba ja da baya. Ko a stadium ko a titin stadium ko a wannan birnin ko a ina muka yi wannan taro, taro ne lillahi. Ko a ina za a iya yi. Kuma kamar yadda aka faɗa, taro ma an yi an gama.
Insha Allah.
Afuwa.
Yau ban ce gobe ba, ban ga wani mahaluki da zai fito akan wannan tafarki na ibada, na zikirin Allah, na tunasarwa, na nasiha, na addu'a da shugabanni da jiharmu da ƙasarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da matanmu da kakanni da jikoki. Wani ya ce ba za mu yi wannan taron a jihar
Ƙarya yake. Kowaye. Allah kai mu goban za mu fita yau.
Muna nan al'umma su fito iyayen da za mu iya fitowa. Mun fito ne lillahi billahi, kuma za mu yi ba fasa.
Haka yake. Insha Allah.
Muna fata in wani shakiyanci ne yake gudana a bayan gida ba mu sani ba, to shakiyan su saurara, shakiyan su saurara. Wannan jihar, wannan birnin da addini aka samu, da tsayawa da jajircewa akan addini aka samu. Ka yi mana komai ba iya yin shiru mu ki cewa komai, amma idan an taho tafarki na addini, wannan janibin da suka ɗauko ba zai bulle musu ba, ba za mu saurara ba, ba za mu bari ba. Muna godiya ga dukkanin wanda suka halarci wannan taro. Muna jaddada godiya ga shehunanmu da suka taho suka halarce mu a wannan gari namu mai albarka. Muna yi masu addu'a da zamansu da abin da za mu yi har komawa su gida. Muna yi musu kyakkyawar addu'a ta salama. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa mu yi dukkan abin da za mu yi cikin aminci. Allah kuma ya mai da su gidajensu lafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya shige mana gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan daga bakin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, inda ya shaida wa duniya cewa taron gobe ba gudu ba ja da baya, kuma ya amfani da damar domin kiran yan uwa cewa a fito a halarci wannan taro, a kuma su ma za su kasance tare da shi mai girma gwamna da sauran al'umma. Wannan yake nuna cewa taro iya nan, taro iya nan.
Akwai Shehu Abubakar ɗan Shehu Abdullahi Khalifa na farko, akwai Shehu Islam shi ma Shehu Ibrahim ne, wanda shi ma ga Shehu bayan ɗan Shehu Nasir, wanda shi ma namu ne, mahaifiyar shi ɗan nan Kano ce, amma baban shi ɗan Shehu Ibrahim ne, gashi shi ma da ya shigo. Akwai manyan manyan halifofi da suka zo daga cikin ƙasar nan wanda zan ɗan ja. Akwai halifar Tofa, akwai halifofi da suka zo daga cikin jihar nan, a cikin ƙasar nan. Akwai Sheikh Adeleke daga Ogun State, wanda shi ne halifar Yarbawa gaba ɗaya da Edo da Delta. Ya zo da tawaga wajen mutum 300 sun shigo garin nan, wasu da jirgi, wasu da mota. Ga halifar mu na Kebbi, Halifa Jega, ga shi shi ma ba taɓa rashin zuwa wannan taro ba. Ga halifa na Shehu Aminu Bauchi, ga Shehu Abdullahi Yabo daga Zawiya, ga Profesa Yaro shugaban ɗan Tijjaniya na Sokoto State gaba ɗaya, kuma shi ne kwamishina na ma'aikatan haji ta ƙasa, yana ɗaya daga cikin kwamishinoni guda uku.
Sun kulle ko?
Ga akwai mai girma chairman na Kano Municipal, shi ma ya shigo, ga shi can a baya, ya ce a miƙa mai addu'a, yana can tsaye. Akwai Malam Ali, wanda ɗan uwa ne shi ma, wanda ya zama hadimi na farko ga Shehu Abdullahi, Khalifa na Shehu Ibrahim na farko. Akwai shugaban samari na Agege, shi ma sirikinmu ne, ga shi can a baya. To ga su nan dai suna da yawa gaskiya, ba za mu iya kiran kowa da kowa ba. Saboda haka za mu ba akwai shugaban Ansaruddin shi ma Alhassan da Shehu Abdullatif, duk suna nan da ya isa ba za mu iya kiran kowa da kowa ba, amma dai duk wanda bai ji sunan shi Ya ji insha Allah za mu ba martaba sarki saboda ƙarancin lokaci ya mana wannan zama maraba.
Jama'a salamu alaikum. Jama'a salamu alaikum. Ya kamata duk wanda bai san wane ne gwamnan Kano ba, to ba siyasa muke ba, amma za mu gaya masa wane ne gwamnan Kano. Mai girma mataimakin gwamnan Kano ya yi bayanin cewa gwamnanmu jikan Dabo ne, na nan gidan ne, daga nan gidan ainihin aka haifi kakanninsa da iyayensa. Au shi ma ba dace ne? Shi yasa bai yi dimi-dimi ba a magana. Allahu akbar, Allahu akbar. To ta ɓangaren da ya kuma wali kakansa, kakan gwamnan nan, kakan kakansa, sunansa Shehu Umarul Wali.
Allahu Akbar.
Kakansa shine na wajen uwa wanda ya alfiyatul ɗariƙi. Alfiyatul ɗariƙi nan da ake ji kakan kakansa ne ya yi ta, wanda ya haifi Muhammadu Amin. Muhammadu Amin ya haifi Abubakar mai sajan jami wanda ake ce masa Abubakar Nawali. Sannan Abubakar Nawali ya haifi walidarsa, walidarsa ta haifi walidarsa, sannan ta haife shi. Gwamnan Kano ɗan jikan ɗan jikan bayin Allah ne, waliyan Tijjaniya. Saboda haka a san haka, shi ma ya kamata ya riƙa wuridin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka yana yi, to ya karɓa ko? To Allah ya ƙara masa lafiya.
Alhamdulillah, ba ƙarin bayani akan mai girma gwamna. Muna so a sashi a cikin addu'a saboda ɗaukar nauyin wannan maulidi gaba ɗaya wanda bai bar komai ba, ya ce a gaya mai komai da komai kar ya bari.
Da zai ma yi wannan.
Saboda haka duk wani abu da aka samu ƙari ne akan abin da mai girma gwamna ya yi. Kuma da aka mai magana cewa ana amfani da wannan maulidi saboda cimma burin siyasa, sai ce ai shi ba ɗan siyasa zai ba saboda shi ɗan gidan ne, shi ne dalilin da yasa zai, amma ba ɗan siyasa ba.
Ka kare zo na. Kana karewa ne, ba ma aiki.
Saboda haka muna ƙara sanar da mutane lalle a ƙara mashi godiya ƙwarai da gaske akan wannan gagarumin tsayawa.
Ya kare mutane. Ya mana. Ya kare ai. Dubutin ma gaba ɗaya ya kare min dubutin ma.
Shi ma mai girma mataimakin gwamna a sa shi addu'a saboda shi ɗazu ma aka gaya mai za a yi bikin nan, duk abin da yake ya bari ya zo nan wajen. Lokacin da za a buɗe makon Shehu shi ma ya halarta. Saboda haka gobe ma insha Allah kamar yadda muka ji da shi da mai girma gwamna duka da su za mu yi wannan taro mai albarka insha Allah. Allah ya saka ma yan uwa da alheri. Za mu ba mai martaba sarki ya yi mana jawabi.
A saurari jawabin mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi na biyu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله ونحن
Allah a yi shiru dan aji, a yi shiru dan Allah dan aji.
نحب الشيخ ونحبه، وهذه العلاقة نشكر الله سبحانه وتعالى أن جعلها علاقة متينة، وبارك الله من أجلها هذا البلد. هذا المولد الذي سوف يقام إن شاء الله غدا قد ملأ قلبي بفرح، وأريد أن أقول بعض كلمات عن العلاقة بيني وبين الشيخ مكي. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: المرء مع من أحب. وقال أيضا: الأرواح جنود مجندة. في سنة 2021 في سوكوتو ذهبت من لاغوس إلى مثل هذا اليوم، مثل هذا الحفل. في ذلك المنصب صرح الشيخ محمد مكي بأنه كان يرى جالسا أمامه خليفة الشيخ إبراهيم. وبما قال لي بعد جبل محاضرة ذلك، لكن فضل الله سبحانه وتعالى هذا إذا نشكركم شكرا جزيلا على جودكم وعلى دعائكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم هذه العلاقة. واليوم معرفي أنه لأول مرة عقد هذا المولد وجاء الشيخ مكي. وهذه المناسبة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها بداية مباركة وأن يديم هذه العلاقة، ونشكركم جميعا على حضوركم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيدكم إلى بلادكم سالمين غانمين، وأن يقوي هذه العلاقة بينكم. الجماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ban yi jawabi takaitacce na godiya ga maulanmu Sheikh Muhammad Makki, ɗan maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, da dukkanin 'yan uwansa da dukkanin bakinmu da suka zo shehunai daga sassa daban-daban na duniya. Mun gode musu akan amsa wannan kira namu da suka yi na halartar wannan maulidi na maulanmu Sheikh Ibrahim. Wannan gida shine gidan da ya karɓi maulanmu Sheikh Ibrahim sanda ya fara zuwa ƙasar nan. Kuma dukkanin wani shehi ko muƙaddami a ƙasar nan da ya san Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, albarkacin zuwansa wannan gidan. Kuma na yi magana takaitacciya a kan shi jagoran wannan tafiya, Sheikh Muhammad Makki, yake cewa shekara ta 2021 To wannan maganar daga baya da muka yi magana da Sheikh Mami, ya ce shi wannan magana halarra ce ta sa ya faɗa a harshensa, bai je wajen da niyyar ya faɗa ba. Ce amma tun da ya faɗa ya rantse da Allah sai an yi. Kuma wannan rantsuwar da ya yi Allah ya cika masa a kai. Saboda haka ba za a yi mamakin farin ciki na ba bayan dawowa ta Kano a ce maulidin farko da za a yi a Kano, shi Shehu shi ne ya zo zai jagoranci wannan maulidin. Kuma ga Sharif Umar shi ma da shi za a yi. Waɗannan hikimomi na Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai ke tsara abinsa, sai dai idan ya yi mu yi ta mamaki kamar yadda muka saba ga hikimomin Allah da ba sa ƙarewa. Wannan alaƙa tsakanin gidan nan da gidan shehi alaƙa ce ba yanzu ta fara ba, mun gaje ta wajen iyaye da kakanni, kuma muna addu'a mu ƙarfafe ta, mu bar wa 'ya'ya da jikoki har abada wannan alaƙa. Muna gode muku akan wannan zuwa da kuka yi. Muna fata a yi taron maulidi lafiya a gama lafiya, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya ga mai girma gwamnan Kano da mataimakinsa. Tun ranar da aka gaya wa mai girma gwamna cewa Majma'ul Ahbab da Majalisar Shura sun tsayar da Kano a inda za su yi maulidi, amma fa idan an zo gwamna ne babban mai masaukin baki, gwamna ne za a ɗora wa wannan nauyi. Da aka gaya masa ya ce ai wannan abu ne da muke alfahari da shi, muke murna da shi. Kuma kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, dukkanin abin da akwai buƙata gwamna ya yi, gwamnati ta yi. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladan wannan, Allah ya tsare musu mulkinsu, Allah ya ba su ikon ɗaukan nauyin da Allah ya ɗora musu na al'umma.